To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da muke wa lakabi a ko da wani lokaci da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo domin ya zaƙulo muku dukkan al'amarin da ya shafi wasan damben gargajiya a cikin birane ko kuma cikin ƙauyuka. To wannan rana za mu sake tattaunawa da Bahagon Ali Kamsila Babba a yayin da wasu masoya suka aiko masa da saƙo domin mu miƙa masa saƙon da masoya suka aiko masa a wannan rana. To kuma a Bahagon Ali Kamsila, kamar yadda kuka sani, da ya yi aure, kamar yadda muka tattauna da shi a kwana 2 da suka gabata, ya yi maganganu wanda wasu sun ji maganganun. Wannan shine yasa wasu suka aiko masoya suka aiko masa da saƙo domin a miƙa masa. To za mu nemi akwai Alhaji Abubakar Boyi Bagudu, wato ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi, wanda ya aiko wa da Bahagon Ali Kamsila Babban naira 5,000 ya ce a bashi. Sai Abu Fari, ɗan jihar Sokoto, mazaunin Mali da kuma Algeria. Su ne shi ma ya aiko masa da naira 5,000 ya ce a bawa Bahagon Ali Kamsila Babba. Za mu lalibi Bahagon Ali Kamsila Babba ta wayar tarho domin mu miƙa masa wannan saƙo kuma ya wa al'umma godiya waɗanda suka aiko masa wannan saƙo. Gashi nan muna lalibar Bahagon Ali Kamsila Babba domin mu miƙa masa wannan saƙo da aka bashi. Yanzu haka muna lalibar Bahagon Ali Kamsila kenan domin mika masa wannan saƙo da Alhaji Abubakar Baboyi Bagudu ta jihar Kebbi ya ce a bashi, da kuma Abu Fari mazaunin Mali da kuma Algeria suka aiko masa da saƙo a naira 5,000 suka ce a bashi gudunmawarsu na aure da Allah ya sa ya yi angwance ba su sani ba. To mun nemi Bahagon Ali Kamsila Babba ba mu same shi, ina wayarsa tana ringin amma bai samu ɗagawa ba, amma muna ƙara lalubarsa domin mu mika masa wannan sako. Babu Alkamsila, muna neman ka a waya, ina ga kaman baka kusa da wayanka. To Babu Alkamsila, barkanka da wannan lokaci. Yauwa, kamar yadda ka sani mun tattauna da kai a kwanakin baya, kuma kamar yadda ka shaida wa duniya kayi aure, kuma akwai masoyanka wanda suka dan aiko maka da sako. Akwai Abubakar Boyi ta Abubakar Boyi Abu Doka, wanda yake ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi, ya aiko maka da kuɗi naira 5,000. Kana tare da ni ko? Yauwa, sai kuma Abu Fari ɗan jihar Sokoto mazaunin Mali da Algeria, shi ma ya aiko maka da kuɗi naira 5,000. Kamar yadda ka sani dai, Babu Alkamsila, waɗannan masoyanka ne kuma gurmaɗa ne zalla, ba mis ba maja. Kamar yadda na gaya maka, Abubakar Ɓoyi Abu Doka kenan, Abu Doka a zauna lafiya, shi ne ya aiko maka, wanda yake jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi ɗin, shi ne ya aiko maka da naira 5,000. Sai kuma Abu Fari, na ƙara maimaita, Abu Fari ɗan asalin jihar Sokoto, mazaunin ƙasar Mali da kuma Algeria, shi ma ya aiko maka da kuɗi naira 5,000. Da farko me zaka ce wa Abubakar Boyi Abu Doka a zauna lafiya, ɗan jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Bagudu?
To, Abubakar Bori a Doka, Ubangiji Allah saka ma alheri, Allah saka ma alheri, Ubangiji Allah ƙara buɗi, kuma na ganin saƙon na gode, Ubangiji Allah ƙara buɗi, Allah kuma ƙara muna sa Annabi Muhammad.
Akwai Abu Fari ɗan jihar Sokoto, mazaunin Mali da kuma Algeria. Shi ma ya aiko maka da kuɗi ₦5,000 kamar yadda shi Abubakar Boyi ya aiko maka da ₦5,000, shi ma Abu Fari shi ma ya aiko maka da ₦5,000. Me za ka ce wa Abu Fari ɗan jihar Sokoto mazaunin Mali da kuma Algeria?
Abu Fari, Ubangiji Allah saka ma da alheri. Yawa na ga sako kuma na gode, Ubangiji Allah ƙara, Allah kuma mu dukiya da barka. Allah kuma ya sa in ci gaba da faranta muku rai da izinin Allah. Dan Allah ya sa da bayan sallah ina tare da ku da Allah.
Bahagon Ali Kamsila, kamar yadda ka shaida kai tattauna da muka yi da kai kayi aure, amma mutane da yawa gaskiya a comment, kamar babban abokina iPhone ya ce wallahi shi bai san da wannan auren naka ba. Abokina ne sosai, ya ce wallahi
To ka san mutanen ba wai lambobin su da ba, balle in ce in kira wannan, in kira wannan, kuma ko da shi na lambobin su ka gani, in kira wannan, in kira wannan, in kira suna aure, kai ka ga abin da sai hankali shi sa gani kawai dai.
Abinda suka ƙara ce mu sun ce kamar irin aure irin haka, kamar irin mu wanda ake jin sako ta wuraren mu, da ka tattauna da mu to za mu sanar wa duniya cewa lallai za ka yi aure. Kuma ni ma gaskiya babu alkamsila wallahi ban san za ka yi aure ba. Dan da ko da baka gaya mun ba zan sanar wa duniya cewa lallai za ka yi aure. Ko da a ce baka sa ni ba.
In ka abu ni gaskiya dai tsakanin da Allah an ya ce mutum dai gashi zan yi abu, zan yi abu hakan ga, saboda ka san wani yadda yake ɗauka daban, yadda rayuwar take daban, ka san ko rayuwa kowa da kalar tashi.
To gurma da sun ce in baka sako, babu alkamsila. Na farko sun ce dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da rashin samun zuwa aurenka da basi ba. Wallahi suna tare da kai 100%. Kuma sun ƙara cewa in gaya maka dan Allah ka yi haƙuri. Ba za su yakice ka ba. Suna tare da kai 100%. Wannan aure da Allah ya sa kai wallahi ba su sani ba. Kuma da sun sani za ka ga gudunmowa, za ka ga kuma lalle za ka san cewa su masoyanka ne. Gurma da sun ce in baka haƙuri ba su sani ba, kamar abokina iPhone ya ce wallahi bai san za ka yi aure ba. Kuma da yawa gurma da sun ce in gaya maka cewa ba san za ka yi aure ba, ka yi haƙuri ka yafe musu na rashin zuwa auren nan da ba su yi ba, wasu ba su sani ba. Wanda kuma har ka ce ya zage ka, sun ce a madadin su gurmaɗa sun ce da Allah ka yi haƙuri. Wannan wanda ya zage kan gaskiya ba asalin gurmaɗa ba ne. Ba asalin gurmaɗa ba ne, babu alkamsila. Sun ce a baka haƙuri. Me za ka ce waɗannan mutane da suka yi faɗi wannan magana da yawuna, suka ce in faɗi wannan magana da yawunsu?
To ba matsala an yi. Ubangiji Allah ya yi.